Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
It's Lakusa Studio Records.
Sarrafa duniyar ado. Duniyar ado. Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Sai na ci naki.
Kai, kai Rabe!
In kwanka ne yanzu zan haɗa maka.
Wace irin kirima ka samun ne haka a kofi?
Dalla tsakata mala. Wani irin shayi kake zuwa mutane?
Ka ce siga ne bai ji ba, sai in ƙara ma.
Kai, Bari za ka ga siga.
Na?
Kai, Ku zuba mishi abin shi.
Ya haƙu.
Victory ce. Victory ce.
Victory.
A'a, Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Ana samun Victory Creamer a Sufaye Investment, Asia Group of Companies, Hamir Investment da Nasir SS Store.
Na ai kaina bai kulliya. Na je kasuwa na siyo ta, sai dai in ƙara tunda ba ta yawa.
Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Kamfanin UH International Link.
Amma su waye suka kashe shi?
Ba a san ko su waye ba.
Amma har yanzu ana nan ana ta kan bincike.
Ina suka kashe shi?
A gidan wata yarinya ne a unguwar Ɗanbare.
Yaushe abin ya faru?
Jiya da yamma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da ban taɓa ganin sa ba wallahi, amma na ji mutuwarsa. Inda tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ne?
Ka san shi ne?
Duba bakan gizo, ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, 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 bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka gizo, inda akwai bakan gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bi gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamo gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duba.
Sunana ASP Kamal. Ni ne nake bincike akan abin da ya faru da Sharif.
Me yasa kake ta ɓoye-ɓoye kuma mun kira ka baka ɗaga wayar mu bayan ka san irin haɗarin da ya samu abokinka?
Wallahi ranka shi daɗe, ina tsoron na zama ɗaya daga cikin wanda za a tuhuma ni.
Amma kuma an ce kai ne ka jagoranci haɗa birthday party na ita budurwar shi Sharif ɗin. Kaga kenan ka san komai. Bai kamata ka ɓoye min ba.
Ina tsoron duk wata hanya ne da za ta haɗa ni da mahaifiyansa. Shi yasa ba na son na zama na farko da za ta samu labarin shi a gurina.
Kai yanzu baka ji ka ƙara dagula lamarin ba? Ta yaya abokinka zai samu haɗarin rasa rayuwarsa? Kai kuma ka ringa ɓuya. Anya ko ba da kai aka wannan kisan ba?
A'a, wallahi ranka shi daɗe, wallahi Allah babu sa hannuna a ciki.
To gaya min abin da ka sani.
Wallahi a ranar da Sharif ya kira ni, ranka shi daɗe, a ranar ya kira ni ya ce mun ga wasu sun mai taron dangi, na yi maza maza na bar gurin taron birthday ɗin. Wallahi ranka shi daɗe, da ce na ɗaga wayan maman Sharif, da tuni na jima a hannunku wallahi, domin ba ta son alaƙa ta da ni da shi.
Me yasa ba ta son alaƙa ku?
Saboda tana son ya daina kula duk wani abokinsa da ta san dai samu kayan shaye-shaye a hannunsa.
To yanzu dai gashi ka shigo cikin abun tsindin, tunda kai ne uwa kuma kai ne uba a fata.
Yallaɓai, wallahi ba ni ba ne. Ina dai ɗaya daga cikin masu shiryawa.
Da kai da wa?
Da ni da Suzy ne.
Can giya. Na yan wanka ba ta kawo kuɗi ba.
Ya haƙuri, a taimaka a bani wayata za su kawo.
Dan ba su kawo kuɗi ba zan harbe ki ya ta iska. Kai!
Dan Allah, ku taimaka ku bani ruwa.
Kai, kai, dan maciji. Saboda me? Taso ka, taso kajiya, taso. Kai, dan maciji, kaya, kaya, kai. Tashi ki ɗau.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai, na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Me wannan mai gidan, mai neman gidan nan ne.
Ok, to ba matsala.
Assalamu alaikum.
Ba damuwa.
Eh.
Da Allah ina tambayan Audi fa.
A Audi baya nan, ya fita.
Baya nan ya fita? Ba nan ba ne aka ce ofis ɗin shi?
Eh, nan ne ofis ɗinmu na dillalai. Amma gaskiya ya fita kuma duba wani gida ya tafi.
To ko dai za ka kai mu gidan ne?
Eh, gaskiya ban san gidan da ya tafi ba, saboda harkar mu ta dillanci faɗi ne da ita. Kuma shi gaskiya ba shi da yadda. Dan ba zai gaya wa ɗan uwan sana'arsa ga inda ya tafi ba.
To ai ban ga laifinsa ba ai. Ai wannan shine sunan nema kenan. Ya kamata a ɓoye ko ta wane yanayi ma.
Gaskiya ne, shi yasa dole ya ɓoye abokin sana'arsa.
A to amma yaushe zai dawo?
Eh, gaskiya ba zai jima ba zai dawo. Amma baka da lambar sa ne?
A ka san yawanci mutane ba sa ɗaukar baƙon namba. Ko za ka kira mana shi a wayarka?
Eh, amma gaskiya amma na kirawo shi ko da ya gani ba zai ɗauka ba. Amma ku ɗan jira shi mana.
Kar ka damu. Idan ya zo ka faɗa mishi cewa an zo neman shi.
To, suwa zan ce sun zo neman sa?
Kawai idan ya zo, ka ce mishi Abdul ne.
Zai gane.
Ok, to shikenan, insha Allah zan gaya mai.
Hello?
To ya ake, ta samu ne?
Za dai ta samu idan kai kuskuren zuwa ofis.
Ban gane ba.
Idan ka nutsu za ka gane. Kana ina?
Ka gane? Ina can unguwa Arewa, in dawo ne ta samu?
To kada ka zo.
Me ya faru wai?
Da alamu fa akwai wani kes da yake faruwa kamar yadda ka sanar da ni.
Eh ƙwarai, na gaya ma mana.
To akwai yiwuwar fa an fara neman ka. Kana ina?
Eh, ka gane Hamisu, yanzu nan na kai wasu kwastomomi na wanda za su sai gidan Alhaji Barau.
Ka dai ji da shi, makaryaci kawai.
Haba da Allah Hamisu, me yasa kake haka ne? Ni fa tsakani da Allah ka gani ina ƙofar gidanmu.
To gaskiya ka bar wajen. Ka ga fa Audi, saboda kana taimako na ne ba. Shi yasa nake sanar da kai. Domin na san cewar ba yadda za ka aikata irin wannan babban laifin.
Wallahi da gaske nake, ina ƙofar gidana. Kaga, dan Allah ka rufa min asiri, kar ka gaya kowa wannan maganar. Inna lillahi. Hamisu, na gode. Salamu alaikum. Yawwa. Dan haɗo min shayin nan.
Na nawa za a zuba ma?
Yadda aka saba mana.
Au, wai ashe Audi ne?
Na ji ka gane ne, dan Allah ya sauri ka haɗo min mana.
Na karwa fuskarka ne.
Eh, na ji. Ha. Munafukan unguwa.
Malam Audi Express. A'a.
Yanzu dan Allah dan Annabi Iliya, me haka?
Ya na ga duk ka tsorata, ka zaci ba zan gane ka ba?
To Iliya, me dan Allah dan ka gane ni? Haba dan Allah.
Ashe dai ba ni kaɗai nake cin abincin waje ba, kai ma ashe kana ci.
Ha. To cin abincin a waje wani abu ne kuma na daban.
Wai me isa duk ka firgita ne daga kawai dan na ɗan taɓo ka sai masifa kake? Haba Audi.
Haba Iliya, ina cikin shan shayi na zaka zo ka tsoratar da ni, bayan kuma kai ka sani cewa a musulunci ma ba daidai ba ne ba musulmi ya dinga tsoratar da ɗan uwan shi musulmi.
Kaga, ka yi haƙuri tunda na ga ka tsorata, amma ka yi haƙuri. Shikenan.
To ya zan yi da kai Iliya? Haba.
Kaga, yanzu dai business ne na zo ma da shi, da ka gama wannan shan shayin za mu tafi da ni da kai.
Business? To zuwa ina kuma yaushe sannan dawa?
Yau ɗin nan kuma da kai za mu je bayan layi na 10.
To wani irin business ne?
Kaga, maganar business ne fa, kuma manyan gidaje ne suka faɗo a hannuna. Dan na san kana da kwastomomi 'yan makaranta kuma za ka amfana, ni ma zan amfana.
Ban gane me kake nufi ba Iliya, ni fa ba inda zan je.
Haba Audi, ka zo mu tafi mana, harka ce fa ta ƙaruwa.
Iliya, ni fa ina da gidaje da yawa a hannuna, gaskiya ka nemi wani ka bashi.
Haba Audi, ka zo mu je mana, business ne fa, kuma za ka ƙari zan ƙaru.
Iliya, tunda na ga ka damu, gaskiya ka bari zan zo in anjima.
Ƙafa ta ƙafa ka za mu je wajen nan.
Kaga Iliya, na ce ma zan zo in anjima, kawai ka je.
Wai me yake faruwa ne?
Ba komai, ba komai.
Haba Audi, mai shayi, kawo min shayin nan. Ka haɗa mun da komai da komai ka kawo mun.
Allah ya raba mu da shiga tashin hankalinmu wanda kyanmu da connection ɗin da muka sani ba zai taɓa cire mu a ciki ba.
Amin, musamman ma irin wannan lokacin da muka shiga cikin tashin hankali.
Wallahi tunanin ma wahala ne. Wallahi wallahi Salma, hankali na a tashi yake, tsoro nake ji.
Wallahi ni ma wani masifaffen tsoro nake ji, ban taɓa jin tsoro irin wannan ba.
Ai dama haka tsoro yake. Duk lokacin da ka shige shi zaka ga kaman baka taɓa shiga irinsa. Ina za ki je?
Wallahi ciki na ne yake ɗan murɗawa, ina
Ki tsaya. Waye?
Sunana ASP Kamal. A gurguje akwai tambayar da nake so mu dan tattauna da ke. In babu damuwa, za mu iya shigowa?
Za ka iya shigowa. Na kasa gane dalilin da ya sa ka zo min a haka.
Babu abin da na ce musu. Dalili ne kawai ya samo sunanki ciki.
Kuma ka rasa sunan wa zaka kira sai sunana. Da na maka laifin me?
Haba Zi, wani laifi raki mun ke kuwa? Me yasa raki ce haka?
Ai ka riga ka yi abin da za ka yi tunda ka kawo min hukuma gidana. Kai baka fara tuhuman kanka ba sai ni. Anya kai ba maƙiyina ba ne ba kuwa?
Kinga, kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne na tada hankali ba. Mun zo ne mu miki 'yan tambayoyi kamar yadda muka yi ma duk wanda kes ɗin nan ya shafa akan abin da ya faru da Sharif. Da mun musu tambayoyi. Ke ma irin wannan tambayoyin za mu yi miki. Babu wani abin tada hankali a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na sani?
Iya abin da kika sani zaki faɗa mana. Babu daɗi, babu ƙari, don kar ki je ki saka kanki a rami.
Ni fa ina can wajen birthday Sharifa aka kira ni aka faɗa min abin da ya faru.
Gaba ɗaya abin da ya faru zaki faɗa min, ba ƙarshe ba. Ina jinki.
Ina jin kai, yallaɓai.
Za mu tafi da ke ofis, za mu yi miki tambaya a can saboda kada wani abu ya tsayar da mu a nan.
Ina zan je?
Police station za mu je. Mu je ko? Mu je.
To amma
Ga kada ki damu. Ki yarda da abin da na faɗa miki. Na miki alƙawari in kin je can ma ba ki daɗe ba. Mu je ko?
To ni ban ma ga wayata. Ko ina na samu? Kar dai a ce sun tafi man da waya. To in sun tafi da waya. Sun kulle ni. Inna lillahi wa inna. Na shiga uku. Yanzu ni da suka kulle ni ma suka tafi. Ya za a yi a sani? Ina cikin gidan nan.
Ya za wa zai ban abinci? Wa zai ban ruwa? Anan zan mutu shikenan. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai.
Shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Jima'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Malam Audi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kwantar da hankalinka.
Yallaɓai.
Mun daɗe muna jiran amsa gayyatarka. Shiru.
Yallaɓai, ka san yanayin harkokin namu na dillalai. Na yi bizi kwana biyun nan, ina can. Ban gama ba ma wani zai ƙara kira ni ya ce zo in ba da gida. To shi yasa da yallaɓai.
Ai na yi maka murna da har ka gama uzurorinka. Kaga yanzu kana da damar da za mu tafi da kai, ko ma kwana za ka yi, baka da matsalar ko.
Yallaɓai, don girman manzon Allah ku yi haƙuri, wallahi Allah yallaɓai ba ni da laifi.
Ka kwantar da hankalinka. To ai kai yanzu, a yanzu haka ma ai kai ba mai laifi ba ne.
Eh, wallahi yallaɓai yanzu.
Har sai mun gama bincike tukuna muke da
Yallaɓai, na yi niyyar amsa muku tambayoyinku duka yanzu nan, dan Allah yallaɓai ina jin ku. Yallaɓai, ina hankali na zai kwanta yallaɓai, a tafi da ni gidan nan yallaɓai, dan Allah yallaɓai.
Yallaɓai, dan Allah, yallaɓai, dan Allah. Malam Tanimu.
Kamar yadda na faɗa, alaƙata da ita bata wuce ƙawance ba. Kuma dalilin da ya sa na santa dalilin Salma ne. Kuma ni da wani shaƙuwa da ita da zan san wani hali take ciki.
Kun kai tsawon wani lokaci kuna ƙawance da ita?
Ba mu daɗe ba.
Kun shaƙu da juna kenan?
Ba za mu wuce watanni ba.
Kina jina? Ki daina ƙoƙarin sai kin nisanta kanki da ita. Saboda normally akwai irin ƙawayen da zaki ga an shaƙu da juna, kin zama ita, ta zama ke, babu wani abu da zaki ɓoye mata a rayuwarki, babu wani abu da za ta ɓoye miki a rayuwarta. Kun yarda da juna har ma wani lokacin ta kai ku rinka faɗa ma junanku wani abun ku na sirri tsakanin.
Gaskiya ba mu kai nan ba.
To kuna samun matsala kenan.
Me yasa zan samu matsala da ita? Na faɗa maka dalilin ƙawancena da ita, ƙawar ƙawata ce. Shi yasa na santa.
Ina za mu iya ganin Sharifa yanzu?
Ban san inda take ba. Bana tunanin tun bayan faruwar wannan abun akwai wanda ya ƙara sanin inda take.
Kuma ba ta taɓa sanar da ke wani guri da za ta iya zuwa ba?
A'a.
Good.
Ka ce ba zan daɗe ba. Ka ce idan na zo tambayoyi kawai za ka min in tafi. Wallahi ni ban san komai dangane da wannan kes ɗin ba. Iya abin da na sani kenan.
Da wani banki yake amfani?
TT Bank.
Zainab Musa Bichi shi ne sunan account ɗin naki ko?
Eh, shi ne.
A binciken da muka yi mun samo an tura kuɗaɗe kala-kala da yawa a cikin wannan banki. Sannan mun gano cewa Sharif ya tura miki naira miliyan 1 a cikin wannan account ɗin. Na menene?
Wallahi ba abin da kake tunani ba kenan, yallaɓai.
Kuma mun gano cewa Sharif ya tura miki naira miliyan 1 a cikin wannan account ɗin. Na san zuwa yanzu kin san me nake nufi ko?
Kuɗin halak ne tsakanina da Sharif.
Anya kin gane abin da nake nufi kuwa?
Wallahi tsabtatacciyar kuɗi ne da kansa ya tura mu.
Kin ce babu ke a cikin wannan kes ɗin. To ya aka yi tura miki kuɗi haka? Ko dai kun yi barazanar kashe shi ne, shine kika sa shi ya tura miki kuɗi? Kin ga kin fita da fitar ki kenan ko?
Aiki ne ya sa ni na masa. Kuɗin kwangilar da ya tura min kenan.
A wani dalili ya tura miki kuɗi?
Sanadiyar Sharifa ne, yana son ya samu alaƙa da ita. A lokacin ne kuma na haɗa su. To dalilin da ya sa ya bani wannan kuɗin kenan.
Ke da kuka yi aikin?
Ni kaɗai ce.
Ina jin ka, ba ni labarin abin da yake faruwa.
Eh, an bincika abokanan karatun nata sun tabbatar da cewa ba ta nan. Sannan an bincika malaman makarantar sun tabbatar da cewa ta taho ba ta makaranta.
Kaga wannan laifinka ne. Don me za ka bari Laila ta hau motar haya?
Domin ta ce min ita ba za ta jira har sai Litinin kamar yadda ka faɗa ba. Ta ce saboda tana da bikin gidan hakimi.
Bikin gidan hakimi? Ai ina tunanin sai yau ma za a fara bikin. Kana nufin Laila kusan kwana 5 kenan da towarta?
Haka ne ranka ya daɗe. Saboda ta ce tana da ɗinkuna da bata bayar ba da sauran shirye-shiryen da take so ta yi.
To me yasa baka sanar mun ba?
Ranka ya daɗe, ka yi tafiya lokacin ka tafi Abuja. Na kira ka a waya ban samu wayanka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ranka ya daɗe, me zai hana tun da an bincika asibitoci da duk wuraren da ya kamata ba a same ta ba, me zai hana ba za mu sanar da police station ba?
Haka ne, hakan zai ba da gudunmawa, amma ba na so a sanar da su. Domin yin hakan an buɗe wata ƙofa ce wadda ba zan so ba.
Ok, sir.
Allah wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayar ta bata tafiya. Abin da nake so da kai, ka je zan neme ka.
Okay, sir. Allah Ubangiji ya taƙaita. Na barka lafiya.
Laila. Laila.
Sharifa, ina kika je? Sharifa, ina kika gudu kika banni? Me yasa zaki tafi a irin wannan tsaka-tsakiya? A irin wannan lokacin? Me yasa zaki gudu ki banni a irin wannan tsaka mai wuyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye? Waye?
Salma, yanzu da ban dawo ba, waye zai buɗe ki? Waye zai baki abinci ki ci?
Me suka miki?
Idan suka kai ki kiya gani, dan da alamu wannan abin zai shafi kowa.
Yanzu saura ni kenan?
Ƙwarai kuwa. Ai balangu ƙaryar zafin wuta yake, tsire ne yafi sanin zafin wuta.
Kin ƙara saka na a duhu, ni ban gane ba, ki gaya min me suka miki?
Ina nufin ni ce balangu, ke ce tsire. Kin ga ko tsire ba shi da hijabi da wuta.
Subhanallahi.
Ƙawarki tsintacciyar mage ce. Ni tun ranar da kika kawo min ita, na san babu alkhairi tattare da ita.
Zi, ni fa har yanzu ban yadda Sharifa za ta iya aikata wannan babban laifin ba.
To idan bata aikata ba, me yasa ta gudu? Salma, na lura har yanzu baki san ciwon kanki ba. Ai burinta shine ki maye gurbin laifin da ta yi, shi yasa ta kira ki a inda ta aikata abin sannan ta gudu.
Wannan shine abin da yake bani mamaki.
Da ta yi haƙuri ma a hankali za ta ci kuɗin Sharif.
Ke waye gaya miki dan kuɗi tai wannan? Sharifa ba ta da kwaɗayin abin duniya. Inda Sharifa tana da kwaɗayin abin duniya, ba za ta zauna da Abba ba.
Ni fa guduwa zan yi.
Kina ganin za ki tsira?
Ai ko ba zan tsira ba, zan gwada sa'ata.
To, ni zan tafi gida. Gidana don ban san halin da yake ciki ba.
Kina so ki ce mun za ki riga ni guduwa kenan?
Ba na satar gurguwar fasaha. Amma ba zan yadda in shiga hannun 'yan sanda ba.
Kai, bincike ya zo mana da labari cewa kai ne kake ba da hayar gidan da Sharifa take. Yanzu ka tabbatar mana ina za mu iya ganin Sharifa.
Wallahi yallaɓai, ba mu san inda za ku ganta ba.
Ha. Tsakanin mai bada gida da wanda yake karɓa hayar gida akwai wata alaƙa ta kusa sosai, musamman ma tsakanin namiji da mace. Kai ba ku da alaƙa ne da kai da ita?
Yallaɓai, ni babu wata alaƙa tsakanina da ita. Ni hasali ma jininmu bai haɗu da ita ba.
Oh, ba kwa shiri. Kenan za ka iya mata sharri idan hakan ta kama kenan.
Yallaɓai, ba haka nake nufi ba.
A'a, to ai kai kace ba kwa shiri. Tunda ku ba kwa shiri, ai za ka iya mata sharri duk wanda ka ga dama. Ko?
Ina nufin ba ma magana da ita wata mai muhimmanci, sai dai in ma lokacin biyan kuɗi ya yi kawai shine nake magana da ita.
Ita take biyan kuɗin haya?
Ba ita ce take biya ba, wani ne Figo yake biya mata kuɗin a da, amma dai yanzu wani ne daban.
Ya za a ga wanda yake biyan kuɗin hayar gidan yanzu?
Eh, yallaɓai, ban taɓa ganinsa ba, da wayar ta muke yin magana.
Ina za mu ga Sharifa yanzu da kuma shi wanda yake biya mata kuɗin haya? Ina so ka sani dole sai ka ba mu ɗaya ko kuma mu ci gaba da aje ka a nan gidan. Ka gane?
Ban taɓa ganinsa ba, ni da wayar ta ma muke yin magana da shi.
Wace ce ƙawarta?
Ko dai dama ko Salma ko kuma Gali.
Ɗazu ka ce mana figo, yanzu kuma ka zo ka ce mana gali. To ina za mu ga galin yanzu?
Yallaɓai, sai dai ko in a nemi ƙawarta.
Wace ce ƙawarta?
Salma.
Wa alaikum salam. Lafiya kuwa?
Lafiyar ce ta kawo mu, mun zo mu tafi da
Me ya faru?
Yarinyar ku Sharifa ta aikata babban laifi.
Laifin me?
Wani irin laifi ta aikata?
Muna zargin 'yarku da kisan kai.
Kisan kai?
To. Daga ina kuke kuma kamar wayanda suka fito ta'aziyya?
A za a yi ta'aziyar da in ba a saurare ni ba.
Me yake faruwa ne?
A komai ma ya faru, ko in ce yana gab da faru.
Abubuwanka suna ban mamaki. Wani zubin sai ka ce mai ta'amali da aljanu. Sai ka canja ka kanannaɗe ka canja sai ka ce kananzir a cikin ruwa. Me faru?
Ai sauya na ake yi. Ai abubuwa ake mu wanda za su sa in rinka sauyawa. Ai ba haka nake ba.
Ka fito kai magana yadda za mu yi mu gane, ba wai da wannan gwarancin naka ba.
Yaushe za a raba gado?
Gado?
Yes, of course, gado.
Gado?
Eh.
Kai yanzu da baka da tunani, a ciyar da kai, a shayar da kai, a baka abinci, ka ɗauko kafa saboda baka da kunya ka zo ka ce wai gado kake so a raba. Kai har kana da tunani, ka san wani abu game da gado?
Kinga, rabu da shi.
To nufin ki a kori kura ni aka kani? Ba haihuwa ta kai ba?
Wani ya faɗa ma cewa akwai wani gadon da aka ban mana ne ban baka ba?
Ni taɓin jaka ne ni, ba na gani tuwo ne a ido na ba ga gidan ba? Ka raba ka ce gana? Ko gidanka ne?
Da kai mai hankali ne, zan ce maka butulu. Akwai wanda ya hana ka rawan hantsi a cikin gidan nan? Eh?
Na ce ki daina biye mishi ko?
A bata mu da ku, bata mu da ku.
Kai kuma ina sauraron ka. Wane gado kake so?
Ni ma aure zan yi. In kama ta gidan nan a bani ɗaki in zauna. In ko ba haka ba, to a siyar a bani kuɗi na in je wani gurin in gina sabo.
Shikenan. Tunda hakan kake so, za a yi ma. Amma a bashi. In ban da abinka, lokacin da nake ni ɗin ni ne, lokacin da nake da abin hannuna ina kan aiki. Menene ban yi maka ba? Me ka ce ai wanda ban ma ba? Kuma ma in ban da abinka in kai haƙuri. Da zarar gratuity ina ya fito, auren ma sai in ma.
Tab, igiyar zato kenan. Wani garatuki, garatukin zan zauna ina jira abinda ban gan shi ba. Ai ni komai da wanda na gani nake amfani. Kawai ni a raba gadon nan gidan nan a ɗauki na a bani. Idan ko ba haka ba, wala zan je in samo masu bori, yan bori a zo a dire ganguna a wajen nan. Ai gangi, ai bori, a shigo har gidan nan ko baki da hijabi sai an shigo. Kuma in kika ci gaba da gayan magana, ni na san me zan miki wallahi. Kawai dai ki ji haƙwaranki na gaba da akar. Suna wasan yara, maka miki dutse wallahi. Ehe.
Malam, a kullum ina gaya maka ka daina biye ma yaron nan, ya je waje a je a hura mai kunne, ya dawo gida ya zo yana gaya maka ba daɗi, har cewa kake za ka yi mai aure.
Haba Mero, ita kanta duniyar mecece ne? Menene a cikin rayuwar? Abin da nake so ki fahimta shine ita duniyar nan da duk abin cikinta tamkar mafarki ne. Tamkar mafarki ne. Komai mai wucewa ne. Menene kuma dan na yi masa? Ba ɗan uwana ba ne? Menene? Ba wani laifi ba ne. Mu ma ba ga 'yar mu can wani wuri ba? Ai wani ne ke ɗaukar nauyinta duk da dai ba hakan na so ba.
Shikenan Alhaji, tunda haka kake so.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah. Malami, za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi. Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam,
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayin.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi. Rufaida Rice.
To.
Ka lafiya yan lele. To. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Na fa kuma.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla.
Ba yar gurin Malam Sale ba ce?
Isa ce.
Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda ya gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce Dr. Aisha Garba.
Ta yi ƙoƙari, Allah mata jagora.
Amin, amin.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku sani fa, idan har uwa za ta iya jure kowane irin ƙalubale akan ɗanta, to fa ba za ta iya jure ƙalubalen rashin sa a kusa da ita ba.
Shi yasa idan ba a kawo duk wani dalilan da za a daƙile cutar da ake wa al'umma ba, to za a cutar da iyaye fiye da kowa.
Wai ni ban ma san me ya musu ba, suka aikata mishi irin wannan abun. Wallahi duk wanda yake da hannu a aikata wannan abun, ba zan taɓa yafe mishi ba sai na ɗauki fansa.
Ki haƙuri ma.
Ki gaya mana ko waye shi, ko da zargin shi kike yi.
A yanzu dai sunan Sharifa ne ya fito. Za mu ci gaba da yin bincike a sirri, sannan kuma ta hanya mafi sauri, ba ta inda muka saba yi ba.
Za mu iya yin komai saboda ke ma. Amma ma, ta ina za mu fara, kuma waye shi, kuma a ina za mu gansa?
Budurwarsa ce Sharifa, kuma abin a gidanta ya faru. Ku dai kawai ku bani haɗin kai, sannan ku shirya yin komai akan wannan binciken.
Za mu yi ma.
Sannan kuma ku shirya aiki na ƙwarewa ta sirri ba tare da hayaniya ba.
Wato ba kya jin magana ko?
Ka yi haƙuri Abba, ba a san raina ba ne. Na kasa danna zuciyata ce, kuma sannan na kasa fahimtar abin da ya kamata in yi.
Ina so ki gane wannan kalma. Duk wani tashin hankali da zaki shiga, dole ki amfani da ƙwaƙwalwa wajen tunanin abin da ya kamata ki. Kada ki bari zuciya ta jagorance ki, ki yi abin da zaki zo kina da na sani. Yanzu tambayar da nake so ne miki, my dear. Idan kika yi tunani za ki ɗauki hukuncin mai ƙarfi ko kuma na cin mutuncin ko na ɓacin rai, shin wannan zai dawo da boy?
Ba zai dawo ba Abba. Na sani boy ya tafi ya tafi. Amma ka sani, na yi duk wani iya ƙoƙari da zan yi in cire wa zuciyata wannan abin. Na kasa. Ji kawai nake a zuciyata. Ɗaukan fansan shine abin da ya dace kawai in yi.
Kada ki haka. Ai ya kamata a ce ki lalubo tauhidinki. Ki sani cewa duk abin fa da ya faru da mu a rayuwa, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana. Ba wai mu ne muke tunanin abin da muke tunani zai yi shi zai yi ba. Wannan shine tauhidin da ya dace kowane ɗan adam ya hau kansa. Wayanmu ko dabaranmu bai isa ya ba mu ba wallahi.
Habba, wai dan Allah ni yaushe kaddara ta za ta zama ta farin ciki ne? Na sha wahala a rayuwata, kuma na sha gwagwarmaya tun daga lokacin da na auri baban boy. Ban da kwanciyar hankali a rayuwata, ban da nutsuwa, har zuwa bayan lokacin da na rabu da shi mutuwa ta ɗauke shi. Na sha gwagwarmaya da dangin baban boy sosai. Lokacin da suka ƙwace boy tun yana ɗan ƙarami. A kotu na karɓo shi. Dalilin hakan ne ma yasa ba a raba gadon mahaifin shi ba. Sai iya ɗan abin da na karɓa tsiraru daga hannunsu. Da shi muke ci, da shi muke sha, da shi muke rayuwa mai inganci. Ka sani, Tun daga lokacin da na samu Boy, yake ta ƙarfafa min gwiwa. Boy shine farin ciki na, shine katangar da na dogara da shi. Yau a ce Boy ya tafi ya bar ni. Babu ya tare da ni.
Diya, ina so ki buɗe zuciyarki, ki sa wa kanki salama, ki tuno da Ubangiji, ki ƙarfafa addu'o'inki. To matuƙar zaki haka a rayuwarki, lalle Allah subhanahu wata'ala zai kawo miki waraka, kuma za ki samu sanyi a cikin zuciyarki.
Yallaɓai, ga gidan nan.
Ofisa, an kwasa gidan nan. Ka ce nan ne gidan, kuma gashi an kwankwasa, alaman kamar ba kowa a gidan.
Yallaɓai, wallahi nan ne gidan.
To, in banda nan, a ina za a same ta?
Wallahi yallaɓai, nan ne dai kaɗai na fi zaton za a iya samun su.
Baka san da za a same ta ba?
Yallaɓai, ai dama ban sanar da ku in mun zo za mu tarar da gidan nan a buɗe ba.
Mun samu nasarar bibiyar alert ɗinsa na ƙarshe, kuma irin hada-hada kuɗaɗe da ya mabambantan account. Amma account guda biyu shine muka fi mai da hankalinmu akai, domin su suka fi jan hankalinmu.
Kamar waɗanne ne kenan?
Akwai account ɗin da ya tura naira miliyan 1 a ciki. Sannan sai shi account ɗin budurwar tasa, ya tura mata naira miliyan 7.
7 miliyan?
Ƙwarai kuwa. Wannan account ɗin shine account ɗin budurwar tasa wadda aka samu gawar a gidanta. Kuma mun bibiye ta, ba mu same ta ba, amma mun yi tracking ɗin number ta, mun samu tana kan hanyar Gombe, daidai wani ƙauye. Daga nan signal ɗin ya ɗauke, ba mu ƙara samun ta ba kuma.
Ba ku sake samun ta ba kuma?
Ƙwarai kuwa. Sannan mun yi ƙoƙari mun nemi shi dillalin da ya ba su hayar gidan, ya tabbatar mana da cewa ba mutum ɗaya ba ne yake biyan kuɗin gidan. Amma last mutum da ya biya kuɗin gidan shine a waya suke haɗuwa da shi, amma asalin wanda yake biyan kuɗin gidan sunansa Figo.
Figo. Yanzu wani mataki ake kai game da binciken bayananta na banki da kuma adireshinta?
Eh, za mu yi abin da ya fi haka ma, saboda duk wanda ya shafi case ɗin muna kan bincikarsa. Amma ke, abin da muke so da ke shine zaki ɗan yi haƙuri ɗan wani lokaci, mu bi abin a cikin tsari da kuma ka'ida. Saboda ita gaskiya wannan Sharifan, kamar amsar da muke buƙata ya fi kusa da ita wannan Sharifan. Zan je.
Shikenan, sai mun yi magana. Hello Gwadabe. Zan tura maka wani account yanzun nan. Ka tabbatar da ka je kotu. An baka daman da zaka je ka binciki wannan account ɗin a duk inda yake. Shikenan, sai na je.
Me ya faru? Ina zuwa.
Na gansa a ƙofar gidana sun zo nema na. Wai ya naga kina dariya ne, kin ɗauki abun wasa ne?
Ba wasa bane ba. Yanzu da a ce kin daina wannan guje-gujen da kike, kin tsaya kun yi magana da su kamar yadda ni ma na tsaya na yi magana da su, sai ki faɗa musu abin da kika sani, shikenan.
Kai, tsoro nake ji.
Kowa ma fa ya ji irin wannan fargabar, amma da zarar kin tsaya shikenan zaki ji kamar an zare miki shi.
Wallahi tsoro nake ji.
Wai ke duk zaman da kuka yi da wannan tsintacciyar magen, baki ma san inda gidansa yake ba a Gombe?
Duk wani bayanai da kike bukata yana cikin nan game da Sharifa.
Thank you. Ina alfahari da kai.
Thank you, ma'am.
Gombe State ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Alhaji, Sharifa, an same ta?
Ba su kira ni ba.
Wayan ma da suka kira ina ta kira baya shiga.
To daman ban da abinki, ai ba za ki taɓa samun wayarsu ba. Su ne kaɗai in sun ga dama neman ka sannan za ka je su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dan Allah, ki haƙuri, ki daina wannan kukan. Da yardar Allah za ta kuɓuta. Kin ji? Wannan ita ce mahaifiyar Sharifa mai ɗakina. Yau kwana 3 kenan muna ta buga wayarta amma ba mu same ta ba, sai yau ɗin nan muka samu labarin cewa tana hannun masu garkuwa da mutane.
Dukkan bayanai dai ya tabbatar da cewa nan ne gidan su Sharifa Datti.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kai ne mahaifinta.
Haka ne.
To, tana makaranta a Kano a BUK ko? Amma yaushe rabon da ku yi magana da ita ko da a waya ne?
Bai wuce kwana 3 ba tun bayan da muka yi mata aure. Kin san amarya ce, ko mijin nata ma ɗan Kano ne.
Amarya kuma?
Ƙwarai ku ne mata aure. Biki kawai muke jira. Ita da mijin nata mun ta neman sa waya, ba mu same su ba. Sai yau ɗin nan da muka samu wannan mummunan labari.
Ita ce wannan?
Ƙwarai kuwa. Sharifa ce. Sharifa ce.
Alhaji suke kira fa.
To ɗaga mana, ɗauki ki ji abin da za su ce miki.
Wayo. Alhaji ina da.
Kinga, ɗauki ki sa a speaker.
Halo?
Yarinyanku da muka ɗauka tana cikin wani mummunan yanayi.
Ta dame mu da kuka. Idan kun shirya karɓanta ku gaya mana, za mu sanar da ku abin da za ku kawo ku karɓe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, ba na son ganin ka na ma cikin out. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir.
Do I look like agwaluma?
No sir.
You are very stupid.
Me za ka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya.
Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa, ni faɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina. Mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kanta ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan duniya.